الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi da muka haɗu da ku a wannan farfajiya mai albarka kuma wannan masallaci mai albarka a nan garin Bukur, ko unguwa ce ake cewa garin Bukur ko? Yawwa, headquarter ta Jos South Local Government, jihar Plateau, Nigeria, da shugabannina da 'yan uwana masu da'awa da kuma 'yan uwa da iyaye mata, ina mana gaba ɗaya gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu damar haɗuwa da ku, kuma muka haɗu da fuskoki masu albarka, muka kuma ji kalmomi masu albarka daga wurin ɗan uwa mai da'awa a Sheikh Abubakar Imam Gana. Allah ya saka masa da alkhairi bisa sadaukarwarsa domin halartar wannan gayyata. Sannan kuma waɗanda suka shirya wannan taro na walima tare da ɗaukar nauyin shirye-shiryen da duk aka yi da tsare-tsare da kuma gayyace-gayyace da aka yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan aure Allah Ubangiji ya sa masa albarka. Ko kuma auren raki, don ina ji ba guda ɗaya ba ne. Allah ya sanya albarka gare su a tsakaninsu, ya sa albarkarsu ta amfane su, ta amfani iyalansu, ta amfani ɗan uwa da iyaye da makwabta, har ma ta amfani al'umma baki ɗaya. Aure ɗin nan shine babban jari na musulmi a bisa tabbatuwar gudanar al'umma. Ta hanyar aure ne Allah ya sa tun daga aure ɗaya wanda Allah ne ya haɗa da kansa tsakanin Annabi Adamu da Hauwa zuwa aurarrakin da aka yi ta yi na 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne har muka cika duniya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce dama haka ne ya halicce mu min nafsin wahida, da duk duniya mutum ɗaya ne. Wa khalaqa minha zawjaha, sai Allah ya halitta wa wannan mutum ɗayan matarsa, sai Allah ya kulla aure a tsakaninsu, suka fara rayuwa a cikin aljanna. Uskun anta wa zawjuka aljanna. Daga baya suka fito suka dawo duniya. Saboda muhimmancin aure, Annabi Adamu shi ya yi laifin, don Allah ce wa asa Adamu rabbahu, amma ba a ce ya zo duniya shi kaɗai ba, inda zai ci kwakwa matarsa ma za ta ci kwakwa. Sai aka ce qala bita minha jami'a, dukan ku biyu ku sauko. Don haka suka zo suka zauna a duniya, suka riƙa haifuwa, ‘ya'yansu ma suna auratayya, har ya zama daga tsatson waɗannan mutum biyun, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, har Allah ya cika duniya da mutane maza da mata. Kuma Allah da hikimarsa sai ya sa ba sai ya sake yin abin da da aka yi tsakanin Adamu da Hawwa'u ba, cewa a yi namijin daga baya a yi macen. A'a, sai sa duka tare suke zuwa, rijalan mazaje wa nisa'an da mata, sai a rinka gwama su suna haɗuwa tare, suna haifar da irinsu na jinsin bil'adama, wanda da haka ne yau wannan duniyar tamu Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muka cika ta. Babu wani ɓangare na ƙasa wanda ɗan adam Allah bai ba shi dama ya taka ba.
Inda Annabi Adamu da ya shigo duniyar, duk da cewa shi ya fara shigowa, duka mu magadansa ne, amma duk inda bai taɓa tsammani shi zai taka ba ma 'ya'yansa sun taka saboda albarkar aure. Kuma wannan aure shine kaɗai yanzu hanyar da ta rage halaltacciya da ɗan adam ke shigowa duniya. Inda ba don aure ba, da dukanmu ba ma nan, ko kuma sai dai mu shigo ta barauniyar hanya ta fasa ƙwauri. Ana iya haihuwa idan an yi lalata a waje, amma ba a zama ɗa cikakke wanda shari'a ta yarda da shi sai an yi aure. Don haka dukkanmu albarkacin aure muke ci. Inda ba don aure ba, to babu bambanci tsakaninmu da dabbobi waɗanda su ba sa buƙatar aure, domin dama su an halicce su saboda mu ne, mu yanka mu ci. Don haka babu bukatan halacci ko a ce sai an ɗaura aure kafin a samu ɗan akuyan da za a yanka. Wahalar za ta yi yawa kuma darajarsa ba ta kai haka ba, shi yasa ba sa buƙatar aure. Amma da mu bil adama da aljanu da muka zama Allah ya halicce mu ne don mu bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya halicce mu ne don mu bauta masa, kuma mu bautar mu bauta ce wanda za mu yi ta da za a yi hisabi a kanta. Sauran halittun Allah su ma Allah ya halicce su ne saboda bauta, amma ba bauta ba ce da za a yi hisabi a kanta. Shi yasa da tumaki da awaki da muke yankawa da shanu da raƙuma, ba za a zo a ranar kiyama ana musu tambaya irin tambaya ta keke da keke da za a yi mana ba. Shi yasa sai ya zama su an halicce su ne saboda mu. Wal an'ama khalaqaha lakum. Allah ya halicci dabbobi ne domin mu, shi yasa ba su bukatan aure. Amma mu da Allah ya halicce mu domin mu bauta masa, kuma bautar mu ta zama za ta ba da wato muhimmanci na rayuwar duniya da kuma muhimmanci na rayuwar lahira bayan an mutu. Shi yasa dole akwai tsari na yadda kowa zai shigo duniya. Allah bai bari mu rinka shigowa rambatsatsau ba, sai mutane sun taru an shaida cewa wance da wane za su iya fito da ɗa. To idan suka kawo ɗan, sai duniya ta karɓa kuma ta yadda da shi. Amma wance ta keɓe, iyayenta ba su san da wanda za ta yi alaƙa da shi ba balle ta zo da ɗa, wannan rayuwa ce ta dabbobi. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama mu da aure. Kuma wannan dalilin ne yasa Allah ya ce yana daga cikin mafiya girman ayoyinsa da za su sa mu yi tunani a kai. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce yana daga cikin ayoyin da za mu gane wanzuwar Allah da kaɗaituwarsa a cikin rububiyya, shine mu gane yadda Allah ya halicci maza sannan ya halicci mata a ƙarƙashin mazan, saboda mazajen su samu nutsuwa zuwa gare su, su ma matan su samu nutsuwa zuwa ga mazan. Sai Allah ya ce kuma ya sanya ƙauna da soyayya a tsakaninsu da tausayi. Allah ya ce a cikin wannan akwai ayoyi na ɗaukan izina da kuma gane girman Allah ga mutane masu tunani. Don haka duk wanda ya yi aure ko ya aurar ko ya taimaka aka yi aure ko ya taimaka aka aurar, to haƙiƙa ya ba da gudumawa wa insaniya, ya ba da gudumawa wa wanzuwar bil'adama ta ci gaba da rayuwa. Duk kuma wanda ya ruguza aure ko ya hana aure ko ya rusa wato igiyar aure ko ya tsinka ta ba tare da dalili da shari'a ta yarda da shi ba, Wannan ya rusa rayuwar bil'adama ne, saboda babu wata hanya a yanzu da ɗan adam zai iya shigowa sai ta hanyar aure. Dama hanyar da ake shigowa legitimate ko dai aure ne ko kuma ta hanyar kuyanga, yanzu kuma babu bauta. Don haka wannan hanyar ita ce kawai ɗaya-ɗaya wadda ta rage mana halattacciya. Muna godewa Allah akan wannan ni'ima. Za ka tsaya ka bugi ƙirji ka ce ni ne wane ɗan wane ɗan wane jikan wane. Amma wanda baya da uba ta hanyar aure ba zai iya haka ba. Ko da ya ce ni ne ɗan wane, sai wanen ya yarda tukunna, don yana iya cewa ni ban san ka ba, amma uba bai isa ya ce ban san ka ba. Duniya ma ba za ta bar shi ba, addini ma ba zai bar shi ba. Shi yasa kuma ku mata muke godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya kimsa muku yadda kuke son aure, da yadda kuke son hidima akan aure, da yadda kuka mai da aure ya zama wani ginshiki a rayuwarku. Hakika kuna taimakon al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan ƙoƙari naku. Duk wata mace daga ta girma, kullum tunaninta shine yaushe za ta yi aure kuma wa za ta aura. Ko da ba ta yi auren ba, amma ba ta da wani ajanda a rayuwarta da ya wuce mata aure da kuma tunanin a hannun wa za ta faɗa. Haka kuma mata, daga kun haifi 'ya'ya, kullum damuwarku ita ce yaushe 'yata za ta yi aure kuma a hannun wa za ta faɗa. Sannan daga kun yi aure kuma, kun fi mazaje yawan tunanin wa za ku haifa, yaushe za ku haifa, ta yaya za ku haifa. Mutum yana iya auren mace bakarariya ce ba ta haihuwa, amma shi ba dole ya damu ba, amma ita za ta damu matuƙa, duk da cewa ita ce za ta wahala a haihuwar, ba shi zai wahala ba. Ita za ta wahala wajen ɗaukar cikin, ba shi zai wahala ba. Ita za ta wahala wajen shayar da yaron, ba shi zai wahala ba. Ita za ta wahala wajen renon yaron da ɗaukar nauyinsa da ɗawainiyarsa da ƙazantarsa da jinyarsa. Amma duk da haka ta fi so a bata duk da wahalar. Wannan ƙoƙari naku mata da Allah ya sa kuka dace da fitratan lahi lati fatara nasa alaiha, muna taya ku murna, Allah ya ƙara muku albarka.
Amin.
Kun taimaka ƙwarai da gaske wajen ci gaba da ɗoruwar wanzuwar al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ba da gudunmawa mai girma wajen farantawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama rai a ranar kiyama da ya ce mu yi aure mu haifi 'ya'ya. Ya ce fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, zan yi alfahari da ku da takaran yawa a gaban sauran annabawa idan kun zo mun da mutane da yawa. Ai ba mu ke zuwa da mutanen ba, ku ke zuwa da su, mu din ma ku kuka zo da mu. Mata, Allah ya muku albarka.
Amin.
Shi yasa irin waɗannan hadisai muke son karantar da mata sama da yadda muke son karantar da maza. Idan mace ta zama tana son aure a ranta saboda sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ta yi auren za ta yi haƙuri, duk wahalar da yake ciki za ta ɗauka domin ta yi saboda Allah ne kuma saboda sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan mace tana son aure, to idan ta yi auren za ta yi ƙoƙarin riƙe auren ta yanda auren nata zai zama na alasan barka, domin in auren ya kwaɓe ta fi asara sama da namijin. Domin idan ita ta yi aure sai auren ya mutu ta zo wani auren, duk wanda ya zo neman ta darajarta ta yi ƙasa da yadda aka zo neman ta a karon farko. Amma babu wani namiji da za a ce saboda yanzu bai taɓa aure ba darajarsa ta fi ta wanda ya taɓa aure, ko ya fi kasuwa akan wanda ya taɓa aure. Babu wannan akan maza. Don haka aure ya fi zama mai muhimmanci a gare ku, don haka kuma kuka riƙe shi. Wannan tabbatuwa kuka yi akan turbar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar muku, kuma abin da kuka gada na kaka da kakanni akan al'adar mu. Ina faɗar wannan ne a daidai lokacin da ita kuma duniya, musamman duniyar yamma, take ƙoƙarin cire muku wannan ra'ayi na son aure da son zama a gidan aure da son haihuwa da son samun 'ya'ya domin miƙa su sadaukarwa ga al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu duniya tana cewa an yi yawa a rage yawa. Duniya tana cewa ƙasashe irin namu na Afirka, Ƙasashe masu tasowa, population ɗinmu ya yi yawa, ya fi ƙarfin arzikinmu, ba a iya raba kuɗinmu a kan adadin population ɗinmu. Don haka suka ce a gaya muku ku rage haihuwa, a gaya muku ku rage 'ya'ya, wai ba sa son 'ya'yanku, su suna son ku, ku za ku yi amfani. Za a ce muku idan za ku fito kar ku sa ɗan kwali, kar ku sa gyale, kar ku sa mayafi, kar ku sa hijab. Za su ce muku ku sa riga ta yadda za a rinka ganin dukkan suran jikinku. Kukan ana bukatan ku, za ku yi amfani, amma kar ku aifo wani, shi ba zai yi amfani ba. Wannan tunani shine tunani irin na Bature. Wannan tunani sun gwada shi kuma sun ga baya aiki. Wallahi duk wani tunani idan bai dace da tsarin Manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, sai kaga rusasshe ne kuma akwai wauta a cikinsa. Tun shekarun ƙarshe-ƙarshen 1970s, daga wajejen 1980 farko-farko, aka sa wata doka a ƙasar China na cewa kowane mutum, saboda population ɗinsu ya yi yawa, sun kai biliyan 1 a lokacin, su ne ɗaya bisa shidan duniya gaba ɗaya. Sai suka ce su wannan ya yi musu yawa, ba za su iya ciyar da waɗannan mutanen ba, ba za su iya ɗaukar nauyinsu ba. Don haka su ɗin sun isa, kar a bar wani ya shigo sai mutum ɗaiɗai. Duk wanda ya aure ya haifi ɗa ɗaya kaɗai. Idan ya ƙara wani, to gwamnati ba za ta yadda da ɗan ba kuma ba za ta yadda da shi ba. Don haka sai doka ta tsaya tun daga wancan lokacin, ba a ɗage wannan dokan ba sai shekara 5 ko 6 da suka wuce a 2016, lokacin da kuma suka zo suka ga ashe dokar ba ta da amfani. Daga baya suka sassauta, suka ce an ba ku ku yi biyu. Daga baya suka ce an ba ku ku yi uku. Daga baya suka ce an ba ku ku yi huɗu. Daga baya aka ce an sa farashi ma duk wanda yadda zai yi aure ko zai haihu. A yanzu haka nan, daga lokacin da aka yi COVID-19 a ƙasar China, gwamnati tana ba da tallafi ma duk wanda zai yi aure kuma ya haihu, saboda yanzu duk ƙasan ya zama saura tsofi. Sannan maza suna so su yi aure kuma babu mata, saboda lokacin da aka sa wannan dokar, kowa sai ya ce to bari ya koma tsantsan jahiliya, tunda ɗa ɗaya za ka haifa, me yasa zai haifi mace? Mace ba ta da amfani. Wannan abin da zai haifa, a yumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Don haka tun yana cikin ciki, in aka yi scanning aka ga mace ce, sai a yi barinta ko da ta kai wata 6 ko 7. Gwamnati kuma za ta baka dama, tun da ɗaya kawai ta ce ka haifa, to sai ka zaɓi irin jinsin da kake so. Sannan sai an sa ma likita ya juya kyamaran scanner, ya leƙa masa fuskanka, ya ga ka masa kyau irin yadda yake so. In baka ba sai a ɓare ka. Haka sun ka riƙa ɓarin yara. Yanzu ya zama a ƙasar China matasa babu su, sai dai a shigo da su daga waje ko kuma waɗanda aka yi adopting. Sai suka rinka ɗiban yaransu suna kai su ƙasashen Turai ko waɗansu ƙasashen Asia, su je a can su haifu, sai a yi adopting ɗin yaran a kawo su, saboda babu yara matasa, babu samari, sai tsofi. Tsofin kuma suna ta ƙarewa, kuma ba abin da za su iya wa ƙasa. Wannan ƙasar ta China yanzu duk da haka population ɗin da suke tsoron bai tsaya ba, saboda a hannun Allah yake. Suna da population yanzu na kusan biliyan 1.5, kuma har yanzu ne su ne kwatan duniya ɗin. Amma duk da haka kuma bai sa su sun zama wato suna cikin wahala ko talauci ba, domin Allah Maɗaukakin Sarki shi ke bada arziki, kuma arzikin nan gwargwadon yawan ku, gwargwadon budget ɗin da Allah zai yi da ku a kowace shekara. Kowace shekara idan an zo daren Lailatul Qadari, Allah yana aiko mala'iku su sauko bi izni rabbihim min kulli amr. Duk abin da Allah ya tsara na yawan abin da za a ci a shekara, da yawan arzikin da za a samu a shekara, da adadin waɗanda za su talauce, da adadin ƙasashen da za su shiga recession, da waɗanda za su mutu, da waɗanda za su rayu, da waɗanda za su yi aure, da waɗanda za su haifu, haka Allah yake sa a sauko da shi a cikin daren Lailatul Qadari. Kuma kafin wata shekarar ta zagayo, ko kuskure ɗaya ba za a yi ba na alƙaluman abin da Allah ya rubuta za a samu ko za a rasa. Don haka muna kira gare ku mata, kar ku yarda da wannan hurewar kunne, mu ma mu zo muna da na sani.
Har yanzu Allah ya sa suna wannan kururuwa, amma ku har yanzu kuna son aure, Allah ya muku albarka. Har yanzu kuna son haifuwa, Allah ya muku albarka.
Amin.
Wallahi yawan albarkarki a gidan miji, yawan abin da kika samar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na 'ya'ya masu albarka. Abin da aka hana shine ki haifi 'ya'yan kuma ku bar su ba ku musu tarbiya ba. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba 'ya'ya muka fi su ba, ba kuma wato damuwa duniya muka fi su ba, a'a, su sun fi mu tsari ne, kuma sun fi mu kulawa da 'ya'ya akan cewa amana ce. Anas dan Malik ya ce ya haifi 'ya'ya waɗanda ya binne su kawai suka riga shi mutuwa guda 100, banda waɗanda suke da rai. Kaga maganan ai 'ya'ya da yawa kenan. Sannan suna yin aure da wuri, ta yadda Abdullahi ibnu Amr ibn al-As ya ce babansa ya girme shi da shekara 11 ne kaɗai a duniya. Don haka babansa ya yi aure tun yana shekara 10, yana shekara 11 kuma sai ya haifi ɗa. In mutumin na ya yi tsawon kwana, 'ya'ya nawa zai haifa? Haka suke yi. Duk wanda kaga bai haifu ba, Allah ya tsaida haifuwan ne da kansa, amma ba saboda suna amfani da wani planning ba. Lallai an ba su dama suna yin azalu, amma duk lokacin da annabi zai ba su dama yana kuma gaya musu i'zal anha, kana iya yin azalu ba hana ka ba, ka yi ƙoƙarin da za ka yi plan don kar ta ɗauki ciki, ba laifi ba ne, amma ka sani duk ɗan maniyin da Allah ya yi nufin sai ya zama mutum, duk ƙoƙarin ka ba za ka hana shi ya zama mutum ba. Kuma duk wanda Allah ya nufa ya zo ya sha iska, wallahi sai ya zo ya sha iska. In ka ƙi yarda, kai za ka tafi, shi ya zo ya sha iskar. Saboda haka wannan rayuwar duka a hannun Allah take. Kada ku bi waɗanda suke gani cewa idan an zo wato ‘ya'ya suna kawo yawan talauci, kuma yawan ‘ya'ya idan ma za ka haifa kar ka wuce huɗu. Wannan shine tsarin Bature. Shi yasa kar ma a yi aure aƙalla sai an kai shekara 18 zuwa 20. A tsakanin waɗannan shekarun kuma dama zuwa shekara 36 ko ɗan gaba da kaɗan ake gani mace ta yiwu ta daina haifuwa. Don haka daga shekara 18 zuwa shekara 36 nan, in ka ƙirga zai baka ‘ya'ya huɗu kaɗai za ta haifa a cikin kowane shekara 4. An yi planning a sake haifuwan ɗaya, kaga shekara 16. Shikenan kin gama naki daga shekara 20 zuwa 36, ko daga shekara 18 zuwa 34, kin gama sai ki huta. ‘Ya'ya huɗu kaɗai ku suke so ku haifa. Idan irin haka ake yi, ta yaya za mu tara wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mabiya? Ta yaya za mu tara wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam al'umman da zai alfahari da ita? Yanzu an yi projecting cewa mu a nan Najeriya yanzu da muke da population inda alƙaluma suka san da su ma kaɗai, muna da miliyan 218. In ka hada da waɗanda alƙaluma ba su san da su ba, waɗanda suke can ƙauyuka akan dutse ko a cikin ruwa ko a creeks aka haife su, kana iya samun aƙalla miliyan 250. Amma ana gani daga nan zuwa 2030, nan da shekara 8, za mu kai kusan miliyan 300. Ana gani zuwa 2050 za mu iya zama cikin ƙasashen da suka fi kowace population a duniya. Ta yiwu daga China sai India sai mu idan aka kai zuwa 2050. Ana gani idan su sun ci gaba da abun da suke yi na hana haihuwa, mu kuma muka ci gaba da abun da muke yi na bin sunnan manzon Allah sallama, so mun fi kowa yawa. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, in muka fi kowa yawa sai mun fi kowa ƙarfi, kuma sai mun fi kowa arziki. Saboda yawan arzikinka, yawan yawan yawanka, yawan arzikinka. Shi yasa ƙasar China ta fi kowa arziki yanzu a duniya, don ta fi kowa yawa, duk da kafircinta, amma adalcin Allah zai ba ku yawan yanda ya halitta a ƙasar ku ne. Ƙasar India ita take ta biyu, duk da ita ma ƙasar kafirci ne, kuna jin abin da suke wa musulmi a can, amma tana cikin ƙasashen da GDP ɗinsu ya fi na kowanne girma a duniya. Kuma duk da yawanta, amma ita ce largest rice exporting country a duniya. Ita tafi kowace ƙasa fitar da shinkafa wanda ake ci. Suna su ya ishe su, sun koshi har sun ba waɗansu. Har yanzu a ƙasar mu muna cin shinkafa 'yar India. Duk wanda ya ci basmati, yawanci daga India ake kawowa. Su suke nomawa, su ci su koshi har su san wasu ƙasashen, kuma ana ce mu kuma mu rage yawan mu. Wannan wani irin bankaura ne? Ƙasar da take ta uku da tafi kowa yawa a duniya ita ce ƙasar Amerika.
Ita ta ce mu mu rage, ita kuma tana da population in 370 million. Mu muna 200 sun ce mu tsaya. Ƙasar Nijar da take miliyan 10 ma an ce sun yi yawa, su dakata su daina haihuwa. Wadda take miliyan 370, to ta kashe 300 ta bar 70 mana. Yanzu ƙasar America ta fi kowa ƙarfi a duniya da political power, da military power, da economic power, da kowace tsiya power. Amma me ya ba su wannan? Saboda yawansu. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana tun annabawa a da suna gaya wa mutanensu, ku tuna ni'imar Allah, in kuntum qalilan fakaththarakum. Idan ku kaɗan ne Allah ya sa kuka yi yawa, to fa wannan ni'ima ce daga wurin Allah. Haka ina gaya muku mata, wallahi za ki yi farin ciki a gaban Allah ranar kiyama idan kika zo wa manzan Allah sallama da 'ya'ya dozin. Za ki yi farin ciki a ranar kiyama in kika zo wa manzan Allah da 'ya'ya 10. Za ki yi farin ciki a gaban Allah a ranar kiyama in kika zo manzan Allah da 'ya'ya 8. Iya abin da Allah ya baki kenan. To don Allah, wanda ta zo wa manzan Allah sallama da ɗa ɗaya, ɗa ɗayan kuma ya sangarce. A fara tambayar ta ne ko a fara tambayar ta akan ɗan? Saboda haka ku sani da cewa wallahi albarka ce haihuwa, kuma albarka ce aure. Kuma inda ba don albarkar aure ba, da dukkanmu ba ma nan. Inda ba don albarkar haihuwa ba kuma da da yawa daga cikinmu ba ma nan. Don mutum nawa ne a cikinmu a nan ɗan fari? Mutum nawa ne a cikinmu ɗa na biyu? Inda za a ce ba ɗa na ɗaya, ai daga ɗa na ɗaya an ɗaya zuwa ɗa na biyu, da da yawa daga cikinmu a nan ba ma nan. Wani ma a nan ɗan auta ne, kuma ɗan autan shine na 33 a gidansu a wurin babansa. Da tuntuntuni shi baya nan. Saboda haka mu sani da cewa duk ƙoƙarin da duniya take yi akan ta hana kar waɗansu su shigo, yanzu muguntar ta tashi daga kan wanda yake duniya a masa mugunta kar ya samu abu, ya kai wanda bai zo ba ma ana masa mugunta kar ya shigo. Kuma yanzu don Allah mu dai a ƙasashenmu, me daɗin da muke ji da har muke mugunta kar wani ya shigo muna masa baƙin ciki, me a ciki? Ai mu bar wasu ma su shigo, in cin kwakwa ne su ma su zo su ci kwakwa. In kuma suna gani cewa wahala ce yawan haifuwa, ya kamata mu dakatar da haihuwa saboda kada mu yi yawa, to sai mu ce musu lokacin da muke miliyan 100 kaɗai, daɗin da muke jin nawa ne? Sannan a yanzu da muke tun da ba a fi haka yawa ba, mu ga muna jin daɗi mana, sai mu tsaya mu ce a yi maintaining ɗin daɗin. Duk maganar banza ce. Don haka karki ɗauka shari'ar musulunci da ta ce ana so a yi a auri wadda take da yawan haihuwa wasa ne. Wallahi amfani ne, ba don addini kaɗai ba, ko don mu kanmu ma. Shi yasa wato ɗaya daga cikin abun da ɗan adam zai yi tinƙaho da shi shine mutum ya ji Allah ya bashi zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Mutum ya zama yana da kuɗi kuma yana da 'ya'ya. Idan kana da kuɗi baka da 'ya'ya, wa zai taya ka kashe kuɗin? Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi sallama wani ya zo ya ce da shi, ya Rasulallah, kamar da yake cikin hadisin Anas ɗan Malik, kuma hadisin Ma'aqil ibn Yasar, riwayan Abu Dawud, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na ga wata mace ina so, tana da kyau kuma yar dangi ce. Sai ce sai ce amma fa illa annaha la talid, sai da ta taba aure amma ba ta haihuwa, ta yi aure ɗaya biyu ba ta haihuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bar ta je ka nemi wata. Ya sake dawowa, ya Rasulullah, na samu wata. Ya ɗauka annabi ya manta ne da wancan maganar. Ya ce gaya mun ya take. Ya ce gaskiya ba ta haihuwa. Ya ce bar ta je ka nemi wata. Sai da ya yi sau uku, annabi ya ce kai, tazawwajul wadudal walud, idan za ku yi aure ku rinka auren waɗanda kuke son su suke son ku. Na ji kana son ta, amma ka ƙara kuma da wanda kana son tan, ita ma tana son ka kuma mai haihuwa. Fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, domin ni ina so in yi takarar yawa a gaban annabawa da ku a ranar kiyama. Wannan al'umma tamu, duk yawan waɗanda muka kawo, Allah bai ce ya gajiya wajen ciyar da su ba.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idan la amsaktum khashyatal infaq wa kana al insanu qatura." Inda a ce ciyar da duniya a hannun ɗan adam yake, wallahi da duk duniya mun ji yunwa. Amma Allah ya ce shi yake riƙe da wannan a hannunsa shi kadai, biyadihi khaza'inu samawati wal ard. Sannan kuma arziki ɗin nan, idan Allah maɗaukakin sarki yana rabawa, yana rabawa gwargwadon yawan mutanen da suke duniya ne, gwargwadon yawan arzikin da zai bayar. Shi yasa yanzu duniya take da arzikin da ba a taɓa yin lokacin da duniya take da irin wannan arzikin ba. In ka dubi yawan arzikin da yake bayan ƙasa, kai dai albarka ne Allah ya cire. Ai a da ba yawan arzikin ba ne, amma akwai albarka. Amma kuɗaɗe da zaka ga wani yana da shi, ka ga lamba 00000, wannan kuɗin me zai yi da shi? Amma da yake babu albarka, ga kuɗin amma ba a jin daɗinsa. A da kuma ba kuɗin ne mai yawa ba, akwai albarka. Saboda haka mu gane cewa wallahi rage haihuwa da rage aure da discouraging mutane akan su yi aure ba zai kai mu ko ina ba. Kwanakin baya waɗanda suke bin social media sun ga lokacin da wannan yarinyar 'yar Pakistan, wannan yarinya Yousafzai ta zo, saboda ta zauna a Turai, ta ji daɗin Turai, tana jami'a, sai ta ce ita ba za ta yi aure ba, kuma tana kiran mata su daina aure kwata-kwata. In kina son namiji ne ki ɗauki boyfriend, amma aure ta ce ita bata ga amfaninsa ba. Daga baya aka zo aka jarrabe ta da tsananin son wani, ya ce shi kuma ba zai yi karuwanci ba sai dai in ta yadda za ta aure shi. Ta yadda za ta aure shi, aka yi aure, ana yin aure bayan sati sai ta fito Twitter, sai ta ce ta fahimci wallahi duk mata su yi aure, ashe aure akwai daɗi. Ka ji munafuka. Don haka ina amfani da wannan dama, zan takaita a nan in bayar da abun magana. Akwai shugabanni da kuma mai yawa waɗansu malamai da za su ƙara bayani. Ina ƙara yin addu'a ta alkhairi da neman albarkar Allah akan wannan aure. Waɗannan auraraki da za a yi na waɗannan yara, Allah ya musu albarka.
Amin.
Iyayensu, Allah ya musu albarka.
Amin.
Iyalansu da za su shiga ciki, Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya faɗaɗa arzikinsu.
Amin.
Ya yalwata samunsu, ya kuma albarkaci zamansu, ya kuma daidaita tsakaninsu.
Amin.
Dukkan mu da muke da aure, Allah ya sa albarka a cikin aurarrakinmu.
Amin.
Waɗanda ba su yi aure ba daga cikinmu, Allah ya ba su aure mai albarka.
Amin.
Kuma Allah ya riƙe musu auren cikin albarka.
Amin.
Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Professor Imam